العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi barakatu. Wato kamar yadda aka alkarwanta, ga malam almudakin sarki ya ba shi ainihin wato ikon halartowa. Babban abin da ake so shine a samu natsuwa domin za a isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kun sani saƙon Allah ba a ainihin wato surutu. Mun ɗauko malam saboda yana da hidimomi da yawa, amma muka katso shi muka kawo shi wannan wuri domin ya tunasar da abin da ya shafi addini. Tsakani da Allah ba mu san mu ji wani abin da zai dame shi, domin ma zai dame mu. Kada mu cinye lokaci. Ga malam dai wato sananne ne, ainihin yana ɗaya da cikin manya-manyan malamanmu wanda in kuna sauraron kafafen watsa labarai ko yau ɗinnan a Alheri Rediyo na ji karatun shi daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11. Na faɗa muku ne don ku rinka tara, don akwai alherai masu yawa. Don haka na cikin uwaɗakan nan da na can, don girman Allah ku saurara. Allah shi saka malam da alheri. Malam, bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna yammacin Juma'a, 30 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 30 ga watan Disamba shekara ta 2016. Mun taru a wannan makaranta mai daraja da muke ma malaman makarantar da shugabannin ta fatan alkhairi, haɗi da ɗaliban. Allah ya maku albarka. Abin da aka kafa makarantar nan don shi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da haɓaka shi. Makarantar daga wannan Allah ya girmama ta hatta kai ga jami'a. Allah ya sa muku ikhlasi da ku da malamanku da suke karantar da ku addinin Musulunci. Muna fatan ku zama ku ne waɗanda za su gaje su wajen wannan aiki na alkhairi, mazanku da matanku. Mun taro saboda mu taya ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan ne aure ta samu ko? Muna mata addu'a da fatan alkhairi, irin addu'an da Annabi ya yi kuma ya yi umarni da a yi ma angwaye da amare, da cewa Allah maɗaukin sarki da ita da angonta ya sa masa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya ma'auransa albarka, ya zaunar da su lafiya. Dukkanin abin da zai zama na rashin fahimta da jituwa, Allah ya kau da shi a tsakaninsu. Iyayensu da suka haife su, suka yi tarbiyyansu har suka ga wannan yini nan, to iyayen da suka mutu daga ciki, Allah ka gafarta musu. Waɗanda kuma suke raye, Allah maɗaukin sarki ka sa in mutuwansu ta zo su cika da kyau da imani. Ita wannan amarya, Allah maɗaukin sarki ya sa ta zama kyakkyawar wakiliya Ga wannan makaranta. Ta riƙe mijinta gam, ta kula da shi matuƙa, don yanzu maza ba sakaci ake yi da su ba, don wahala suke yi. A riƙe su gam. Allah madaukin sarki ya mata albarka. Kwanakin baya na yi wani lacca mai suna "Miji Sai Na Zaɓa". Maza suka ce kai a mala a sake lacca. Wai mijin ma a tara maza, ita sai ta duba, kai kauce, kai zauna, kai tashi, wancan nake so. Sai kin zaɓi wanda Annabi ya ce shi za a aura. Ta yi wannan amarya ta mu, ya sunanta? A babban suna Aisha. Allah ya maki albarka. Aisha ta zaɓa, Allah ya sa wannan zaɓi nata sai gidan aljanna. To haka muke so 'yan mata gaba ɗaya ku daure, ku dage duk ku aure, domin wannan garari da gararan ba da wanta gaririya da ake yi ƙoƙari a bari. Kun gane, in miji na ƙwarai mai addini mai mutunci ya zo, to sai a yi maza sai a yi aure. Na san duk darajanki, duk kimanki, duk martabanki, ke ɗin nan baki kai ga Fatima 'yar manzan Allah ba. Idan da a ce daraja da kima da babban gida yana sa mace ta zauna ba ta aure ba, da Fatima 'yar Annabi ta zauna ba ta aure ba. Na san baki kai ta ba, haka iyayenki ma ba su kai iyayenta ba. Amma Fatima ta yi aure, kuma ba a ce sai ta gama makaranta ko ta kai wasu adadin shekaru ba. Wannan tunani ne irin na Yahudawa. Ya kamata wannan tunani musulmi su sallama da shi. Annabi ya aurar da yashi ga mijin da a lokacin da bai da ma abin da zai iya biyan sadaki, har sai da ya ba da silken shi jingina. Lokacin da zai yi walima, sai da na Ali bai da kuɗin da zai yi walima. Annabi ya ba shi raƙumi ɗaya, ya ce shi da raƙumi biyu yake son yi walima. Haka ya tafi yana yo shuci, yana yo ciyawa, yana siyarwa, har ya haɗa kuɗi da zai zo zai walima. Sayyidina Ali, manyan masu kuɗi sun nemi Fatima, amma Annabi ya ce an riga an mata miji. Ya kira wannan ustazu ya mika aurenta gare shi. Haka Annabi ya riƙa bin su yana tarbiyyansu a gida har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bar duniya. Karki sa ma kanki damuwa, karki sa ma kanki matsala, karki sa ma kanki tunani irin na Turawa. Su waɗannan ba su da addini kuma ba su da alkhairi. Mutane ne waɗanda ba su da mutunci. Yarinya tun kafin ta kai munzilin zama mace, tun kafin ta balaga suke lalata iri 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 tun daga gida. Wata da ƙanninta take farawa, wata da yayyinta, wani da ubanta. Haka suke wannan iskancin. Mu yayan musulmi suna wannan ne? Ba sa yi. Sai wacce ta kwashe kayanta daga gaban Annabi ita ake sa ran ta wannan. Allah ya kiyaye. To mu abin da Annabi ya gaya mana shine lam ara lil mutahabbaini mithl zawaj. Ba abin da ya dace ma masu soyayya mutum biyu irin aure kawai. Za ki ce kila shekarunki bai kai ba, ke yarinya ce. Na san sanda Annabi ya aure Sayyida Aisha kin girme ta. Annabi ya aure Aisha tana ya shekara nawa? Shekara 6. Ta tare a gidan shi tana ya shekara 9. Sannan aka tara aure da ita tana ya shekara 12. Har Annabi ya rasu ya bar Sayyida Aisha shekarunta 18 a duniya. Kun gano wannan? Ashe ƙarya ne Turawa makiya manzon Allah da suke cewa auren wuri na da matsala. Auren wuri bai da matsala, manzon Allah ya yi. Kuma kun san ko Annabi shine abun koyi. Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yasa ina ba ku shawara, ko ku bata ma kanku lokaci. ‘Ya'yan arna tun suna ƙanana suke lalacewa. Ke kuma ke aure, ki je ki kare mutuncinki a gidan mijinki. Shi yasa wannan amarya tamu da ita da iyayenta da ku ƙawaye da 'yan uwa da abokan arziki, duk muna muku addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa muku albarka. 'Yan mata da zaurawa, Allah ya fitar musu da mazaje na ƙwarai masu addini da mutunci da sana'a.
Allah maɗaukin sarki ya hana samarinmu zaman kashe wando, ya hana 'yan matanmu bin dogon layi suna gararan ba. Allah ka natsar mana da su a gidan miji, kamar yadda Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Aure alheri ne, shi yasa dukkanin annabawa babu mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya zauna bai da iyali. Sun yi aure kuma sun hayayyafa. Inda akwai abin da ya fi aure da Allah maɗaukin sarki ya sa annabawa sun yi shi, haka ne? To ko aure suka yi kuma suka aurar da wanda suke da. Shi yasa kun sa abin da nake son gaya muku kafin ƙetare wannan gabar, ku ji tsoron Allah, ku daina leƙe-leƙe da hange-hange. Kun ga arziki ko na Allah ne, arziki na Allah ne. Wata tana nan ta zauna a nan ta ce ita ba za ta yi aure ba sai mai kuɗi. Wata ta ce sai mai sarauta, wata ta ce sai hamshakin ɗan siyasa, wata ta ce kaza. Aiki ya ganki. Abinda annabi ya ce, idan mai addini ya zo mai mutunci ku aure shi. Idan aka ƙi ba mai addini mai mutunci aure, annabi ya ce ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Fitina da musiba zai faru. Daga cikin fitina shine Allah zai saukar ma wannan society da bala'i, wannan mujtama. Allah kaɗai san musiban da zai saukan musu. Shi yasa ku cire kwaɗayi da san abun duniya. A waye gari wai ke kin ce kina son inda zaki huta ne. Me hutu? Ba shi na harka cin abinci ba. Akuya ma da kaji da tantabaru duk suna cin abinci ko ba sa ci? Ai muna son ta ji daɗi ne. Ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am fannaru. Kun san matsalan ayan nan? Yanda dabba yake cin abinci bai san Allah ba, haka kafiri yake ci abinci bai san Allah ba. Dabba idan ta ci ta ƙoshi, me ita me zai mata next? Ba yankawa za a yi a jefa ta a tukunya, wata a dafa, wata a gasa, wata a soya ba? To duk wanda ya kauce ma umarnin Allah ya koma wai tunanin shi me zai samu ya ci, to yanda makoman dabban can ya zama wuta, ke ma makoman ki wuta ne. Duk abin da dabba ke yi ba irin shi ke yi ba. Za ta ci, za ta sha, za ta kwana, za ta haihu, za ta ko ba ta yi. Bambancinmu shine wannan shari'ar da aka ɗora mana aka ce mu bi, bambancinmu da su kenan. Amma yanzu ana zuwa aka ce ga wani ya zo yana santa, babban abin da za ta faɗi ta ce wa malam wallahi raban da ustazin nan. Shi yasa lokacin da mata suka tsaro wannan shigantakan, na yi masu lakca mai tashen rabani, mai taken rabani da ustazin nan. Muka zo muka faɗi darajojin ustazai, kuma muka faɗi matsalolin 'yan iska. An gane? Sai ki zaɓa. Idan kika auri ustazi, yana daga cikin alherin da za ki samu da gidanku duka. Allah maɗaukin sarki ya ce wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim, sai ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Idan ya bi Allah zai shiga aljanna da shi da 'ya'yan shi da matan shi da iyayen shi duka za su shiga aljanna. Ke ma bayan da za a bai ki shiga aljanna ba tare da iyayenki ba. Alheri na auren ustazu ko ba alheri ba ne? Amma ni gana da aljanna ne? Shi yasa sai kun duba. A ce wai aini ina son mai dan maiko maiko, ka ji dai harkan dai na kwaɗayi ne. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Malaman da suka gayyace mu sun yi magana mu tattauna dangane da abin da ya shafi tarbiyya. To tattaunawa akan abin da ya shafi tarbiyya kafin aure, jama'a, abu ne mai faɗin gaske. Kun gano wannan? Ina tsammanin wannan shine maudu'in da suka gaya min. Mace ya kamata kafin a kai ta gidan miji, aƙalla da wasu adadin shekaru iyayenta su zauna su nuna mata yadda ake zama a gidan miji, malamanta su nuna mata ya ake yi. Ba wai ki ce za ki kai ki gidan miji ki nemi rusheshen asusu ki kai mata ki ce duk Laraba za mu zo mu tabbatar da nawa kika zuba a ciki ba. Wannan kin koya ma aiki mummunan abu ne. Ba wai a ce yarinya za ta yi aure a nuna mata gidajen da ake adashi a unguwa, a ce to in an baki kuɗin cefa ne in kin rage to kin ga inda ake je ki riƙa shukawa can ba. Wannan ba shine tarbiyya ba. Kuma ki ɗauki yarki Ki ce za ki kai ta gidan bokaye don ta nemi farin jini a nan, ba shi ne tarbiyya ba. Haka wasu matan da suke fitsararru ne, idan suka taya za su kai 'ya'yayensu gidan miji, sai su haɗa su da abin da ake ce maganin mata. Wannan ba shine tarbiyya ba. Kina ɓata tarbiyyan yake ne, kuma kina sa rayuwanta cikin haɗari. A je ana ma yarinya huɗu ba ce to shikenan sai ki je, ai in duk wacce ta ce namiji uba ne sai ta mutu maraya, kin ji ko? Eh, to mu ma mun ɗauki mataki, shi yasa ke gan mun kai nan. Ƙarya kike, shi za ba ga kin moje ba. Da kin ɗauki namiji uba, shi me zai ɗauke ki? Ya dama mene uba yake ma ya? Ba tausayawa ba, eh, ba jin kai ba, ba kulawa ba. To abin da zai maki kenan. Amma kin cewa namijin ni zan bi, ai billahi lazi in ma faɗan ne in ya samu na gasa zan ɗibi na, to shikenan kin ga an ɓata miki tarbiyya tun daga nan, kuma za ki shiga matsala duniya da lahira. Jama'a, ɓangaren tarbiyya abu ɗaya zan kalla in yi ma amarya da ango da sauran ƙawaye da 'yan uwa da abokan arziki nasiha a taƙaice matuƙa. Mun gane jama'a, a yau an waye gari mutanenmu suna rayuwa yadda ka san dabbobi. Kun ga sai mun iya bakinmu. Annabi ya ce duk wanda ka gan shi a wuta, a wutan ma an kifa fuskan shi yana kallon ƙasan wuta, to ba abin da ya kai shi wutan nan illa abubuwan da bakin shi ya girbo mashi. Kun gano wannan magana? To matsala ce. Shi sa wani malamin adabi a ƙasan Hausa da ya rubuta littafin shi na adabi ya sanya ma littafin Magana Jari Ce. Ita magana jari ce. Da a baki jarin kuɗi gara a baki jarin iya magana. Ya zama kina da salo da azanci da fasaha wajen tsara zancenki. In baki da hikima to kina da matsala. Shi sa sanda kike je gidan miji, in kin ga mijinki yana yabanki yana nan nan da ke, wallahi abu uku kika iya. Na ɗaya magana, na biyu kwalliya, na uku iya girki. Kina faɗi a ɗaya kin shiga matsala. Inda zai wayi gari a ce mijinki ya tuhumce ki da baki iya girki ba, baki iya kwalliya ba, amma in kin iya magana za ku zauna lafiya. Amma in ya zama kin iya sauran amma magana ne baki iya ba, na rantse da Allah ba za ku zauna lafiya ba. Mun gane? Mace ko abin da ke girmama ta da kimanta ta shine magananta. Me ta iya? Shi yasa Muawiya yake yaban Aisha matar Annabi, ya ce ga ta da ƙananan shekaru amma Allah ya mata baiwan iya magana. Da za a yi rantsuwa a rufe ƙofa a ce ba za a buɗe shi ba, in Aisha ta zo saboda iya magananta wallahi sai an buɗe shi. Amma ke tsakaninki da Allah kin iya? Mafi yawancin 'yan matanmu ba abin da suka iya sai roƙe-roƙe. Za mu yi anko a aiko mana, za mu je biki a yi mana, za mu je kaza. Muddin kika ga yarinya ta fara roƙe-roƙe ko ga samari ko, to sa mata ɗigon ɗan ba zai wahala ba ta zama karuwa ba. Domin su waɗannan yaran duk wanda ya ce na son abin hannunsu ko, su ma suna da buƙata a wajen ta yi, sai sun ɓata ta sai su gaba abinsu kawai. Sannan sai ta ba da labari, ai wancan ashe hijabin iska ne da niƙabi, kaji a kaza za ka taya ta kuma za ka samu. Da haka za ta taso ta lalata kanta, ta ɓata tarbiyyan 'ya'yanta, domin za a riƙa ba da labari da cewa uwarsu sanda take budurwa ai karuwa ce, kowa ne yake tayawa kuma yana samu. Kun ga abu ya zama shiririta. Gaskiyan al'amari, kada ki zama mai roƙo. Mun gano wannan da kyau ko? Sannan ki iya magana. Wani ango an ɗaura mai aure da amarya, daren fari da ya shiga ɗaki, ai da wani irin hikima ya shiga. Mun gane? Bayan da aka shiga, ya alola da shari'a ta tsara a yi, ya zauna suka yi nafila raka'a biyu da shari'a ta ce mata addu'a da annabi ya ce an goye ma amarya. To sai ya umarce ta da wasu abubuwa kamar haka, wanda duk wacce ta kiyaye su ko Ina gaya muku, ba namijin da ba zai zama mata sai da ta yi da shi ba. Saboda mata ko kuna rena kanku ne, ai mace ko ita ne namiji. Mace duk yanda namiji yake fuffukan shi, ba ƙurewa ce shugaban ƙasa ba, duk ya gama mulkanmu ina zai koma? Shine litaskunu ilaiha. Shi yasa aka ce uwar gida. In kin zama mashirmanci kin samu matsala. A ce wai an maki abu sai ki ce ni wallahi bari in je gidanmu. Ai ba ki da gida, nan ne gidanku ai. Daga ran da mace aka aure ta ta zama tana hangen gidansu ko? Eh? To wannan ba matan aure ba ne. Kilaki kenan. Kilaki ne. Za ki gidanku akan me? Nan ne gidanku ai. Duk yanda za ki zauna gidan nan ya zauna lafiya haka za ki. Saboda shi namiji ko bai san komi ba sai gwagwarmayan kawowa. Waye ta san abin da za ta gyara gida? Ke ce. Sai kika zama mashirmanciya, ana taba ki, ni zan yi yaji, sai kin dawo. Mun gano wannan? Bari wannan tsare-tsaren da ake kuɗi ya faɗo hannunmu ku gani, za ku ga arziki. Ba za mu ce za ku ga tsiya ba, za ku ga arziki. Lalazi duk wacce ta tafi ko kafin ta dawo mun ƙara sunna, kafin ta dawo mun ƙara sunna, kafin ta dawo mun ƙara sunna. In da ga dama kar da sai mu ƙara sunna na nawa? Magana ya ƙare kawai. Wannan angon ya ce wa matan shi, khuzil afwa minni tastadimi mawaddati. Khuzil afwa minni tastadimi mawaddati. Ya ce ki riƙi yi man afuwa. Duk abin da ne ba daidai ba, in kika gani kin gano ba daidai ba ne, ke kaman ba ki gani ba. Yana daga abin da ke saka ki cikin matsala a zamantakewanki ko kina lissafa laifuffukan mijinki. Ran nan ka yi kaza, ran nan ka ce kaza, ai ma kaza kaza. Laifin shekara 3 kina nan kina cinini canana da shi, ba za ki zauna lafiya ba. Ba ki zauna lafiya ba. Ya ce khuzul afuwa, kirkiman afuwa. Sai ce tastadimi mawaddati, san da nike miki zai dimanta, ba ran da zai kare. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ce wala tanqirini nuqurki dhaffi marratan. Yace tsokana da zolaya kar ki sake ki yi shi. Daga ran da miji ya zo ya ce maki wance kake ƙara yin kaza, kai ya zama ranki ya ɓaci, ya zo ya kama kina wannan abin, wai dan shi ma ya ɓata miki rai, ke ma sai kin ɓata mishi rai. Kar ki sake ki wannan, kar ki kuskura. Ya ce fa innaki la tadri kaifal mughayyabu, dan baki san menene ni na ɓoye a cikin raina ba. Na da nuna miki soyayya a farko, amma abin da zai biyo baya baki san shi ba. Sai ce wala taksiri shakawa, karki yawaita kawo ƙara, karki yawaita ƙorafe-ƙorafe, an miki kaza an miki kaza. Sannan karki yawaita bani bani. Fatas haba bil quwa, martaba da darajar da kike da shi a wajena sai ya watse, ba zan ƙara ganin ki da mutunci ba. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ce fa inni ra'aytul hubba, fa inni ra'aytul hubba fil qalbi wal aza. Yace domin ni na ga wani zuciya da so da ƙiyayya suka haɗu waje ɗaya. Yace lam yalbasul hubbu yazhabu, soyayyan baya zama sai me? Sai tafiyan shi. Yau ya ce bari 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 bari, sai a waye gari wata in ya zo kwaɗa miki mari zai. Me yasa? Son ya tafi. Kin cutar da shi, kin mai kaza, kin mai kaza, shikenan. Shi yasa Bahaushe ya ce yau da gobe ya sa mara amarya. Wanda ake lallashinta Allah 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 Allah, yau kuma an kwaɗa mata mari, ita ta ja. Kun gano wannan da kyau ko? Na ce muku iya magana. Shi yasa cikin Alkur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah ya ce ya ku masu imani ku ji tsoron Allah ku faɗi magana na daidai. Za mu zo mu ji fassarar wannan ayar. Amma abin da kai ce za ga an samu 'ya'yan auro ta ana mutunta ta, amma ba wacce take mahabaici sai uwar mijin, ba wacce take zagi da ɓatanci sai uwar mijin. In ma waƙa ta ji za ta zo tana yi tana ma uwar miji zambo. Haka ne? Wannan rashin mutuncin yana da yawa. Har gaji suna cewa yau da gobe menene wasa ya wasa, amma banda me Tsikarin uwar miji inda ba ta haife shi ba, zai aure ki? Zai aure ki? Har ya kunso abin da bai ba uwar shi bai kawo maki. Shi yasa ina maku nasiha, kusan me kuke ciki. Uwar miji uwarki ne ke ma, amma inda me jama'a, inda mutunci. Amma in ba mutunci fa, sai ki ɗauke ta abokiyar gaba. Kuma wannan alama ne daga cikin alamun rashin tarbiyya. Mun gano wannan? Ko da kuwa uwar mijin nan ta cika sa ido a abin da kuke cewa ko, ki ɗauke ta a matsayin uwa, ki kawo da kai. Watan wata rana za a waye gari ba ita ba ce. Sannan ke ma za ki haifa ai, ɗanki zai yi aure, abin da kika yi mata za ki so a maki. Kuma in kina da hikima, uwar miji ba riƙe ta gam za ki yi ba. Daga lokacin da ya zama mijin nan kin mai abin da bai ji daɗi ba, in ya yunƙuro zai ɗauki mataki a kanki, uwan ne za ta ce ya hankali, billahi lazi zan saba maka wannan yan arziki, sai dai ka bar gidan nan, amma ba ita ba. Ba kin samu security a gidan ba, amma an jima kin ci mutu. A ce wai uwar mijinki kuna zaune gida ɗaya, ita ke ɗauko kayan da tana wankewa kina kallanta. Ba ki da tarbiyya. Dama a gidan kuma uwarki ke wanke da kanta. Haka ne ko ba haka ba ne? In ko za ki iya ma uwarki wannan, ma uwarki ne yayi. Haka yake yi. Amma da yawan 'yan mata yanzu tun kafin su je za a masu huɗu ba a ce saura ki je ki bari uwar miji ta rena ki. Ni kuwa Allah ya kiyaye, duk ran da na ga kallon reni mace tema uwata ko, wallahi cin da ba hurul ini ba ne, ranar za ta kwana gidansu, sai dai je ta hada da uwarta da uwana ta masu gaba ɗaya. Ba shegiyan da za ta taɓa min uwa in batta a duk duniya babu. Saboda wannan zan iya koranta in ina da 'yan kuɗi na jin auri wata, haka ne? Amma uwa fa, Allah ba zai in wulaƙanta uwata ba. Da wannan ne kwanakin baya a garin Bomo na je na tara maza ne masu wannan nasiha dangane da mutuncin surukai. Ya su wanke iyaye su wanke yarsu su baka, a waye gari kana rena su, kana cin mutuncinsu da wulaƙanta su. Yan nan fa baka san wahalanta ba sai da ta zama amfani aka ɗauka aka baka. Kawai ka riƙa wulaƙanta ta, kana wulaƙanta mata iyaye, in ba tsinanne ba ko wanda zai wannan abu. An gane wannan? To amma matsalan, na taɓa yi ma mata lecture mai taken uwar miji. Sau da wannan ɗabi'un da mata suke ba su kyautawa, ba su faɗin magana mai kyau. Mafi akasari yana daga abin da ya zama wajibi a nasihantar da mata shine kada auro ki ki zo ki zama magulmaciya a gidan mutane. Mafi yawancin matan abin da suka zama kenan. Duk wani gulma da ke yawo a unguwa a bakinki ake jin shi. Duk wani tsegumi da tsugudidi a bakinki ake jin shi. Duk wani haɗa faɗa in ka ji an ce za a je a gurje bakinta, to an ji wani gulma ne yana yawo a gari. Haka ne ko ba haka ba ne? A zo gidan mutum a ce mun zo ƙura matanka ne, saboda ta me ta faɗo ta magana. Ba ruwanki da mutane, ba ruwanki da hudda da su. Shi yasa duk wani gulma da duk wasu maganganu marasa kyau, marasa fa'ida, ku ji tsoron Allah ku daina. Duk wani abin da za a ce Allah wadare tar kai co da abin da kuka yi, ina ba ku shawara ku daina shi. Sannan miji ko ana lalubo magana ne mai daɗi a riga gaya mashi. Shi yasa matsala aka samu 'yan matanmu ne yanzu ko soyayyen ma ba su iya ba. Allah ba su iya ba. Wai yanzu mace ce za ta je a turo mata da text, akwai nambobin da in ta sa akwai kalmomin soyayya masu zafi da za a turo mata, sai ta riƙa kwafa tana turo ma shashasha, shi kuma yana wayo Allah kai, wayo Allah. Ai ƙarshen ta ma abin da ta rubuto ma bata san fassarar shi ba, ba ta san ma'anar shi ba. A gano wannan? 'Yan matan da matsalan su kenan su ma. In za ta rubuta wasiƙa irin wanda yake na da, sai an buɗa ya masoyina, ya rabin raina, ya lauje abin sar. Yau aini duk wanda ta rubuto min algaba ta malam ta ce rabin raina, ba zan aure ta ba. A rabin rai ban ma da darajar da za a bar ran duka. A wannan ake ba mata aure ba ne, ai ba mawakaci ba ne. Ai sai ki ce ya ɗaukacin raina, sai ce masha Allah.
Gano wannan? Amma rabin rai, Allah ya kiyaye. Rabin rai a ina? Ya lauje abin sarin bishiya laujan? Ma'ana soyayya ya ɓata hanya kenan. Dan lauje da shi ake sarin ice? A ce ma fitiki, a ce ma ka inna lil. To yanzu yan matan yanzu abin da suke yi, wani ne kawai zai zauna ya lissafa kalmomin soyayya gaba ɗaya sai ya tara, sai a riƙa turo musu, sai su riƙa kwafa suna tura, ko ba haka ba ne? In an zo tun ni wallahi ran nan an yi wani sabon fim kuma baka turo ma fim, a to kin kashe soyayyanki. Jama'a mun fahimci wannan? Sa ku ji tsoron Allah, kalmomi za ku faɗi na addini. Shi yasa salaf sun fi kowa iya kalmomi na rayuwa masu kyan gaske wanda ake ɗaura al'umma a kan shi. Amma waye gari a ce mace bata iya wannan ba, daidai da gaisuwa, daidai da kallo, kuma kai ki gidan miji ki je ki me? Kun gano wannan? Malam sai ga wai mace ne ke mu mijinta tsaki, mace na me hararan mijinta, wai mace ta zauna ta yi ni ba ta magana da mijinta. Wannan shirme ne. A gidan manzan Allah an taɓa samun wani matsala jama'a. Kun san matsalar? Eh? Wata rana ne annabi yake zaune da Aisha, yarinya yar shekara 10, amma ta iya gudanar da dattijo ɗin shekara 60 da wani abu. Ke za ki iya? Saboda iya zaman aure irin na Aisha. An waye gari Aisha fa in annabi ya shigo ɗakinta ko motsawa nan da can bai iya yi. Shine wata rana matan shi suka ce, Fatima, je ki gaya ma mahaifinki gaskiya mu ma fa yanda ake ma Aisha muna son a riƙa mana. Fatima ta zo ta ce an aiko ta, ta faɗa. Sai annabi ya ce, Fatima, ba za ki so abin da nake so ba? Ta ce ina so. Ya ce to ke so wannan, ya nuna Aisha. Ta ce ina son ta. Sai ta fita ta ci gaba da harkokinta. Suka ce ke ba mun aike ki ba ne kin daki mu mutane shiru? Ta ce a'a, Aisha tana da gaskiya, ni ma abin da nake ganin tana daidai ne. A babanta zai ce a so ta, ba za ta so ta ba? Amma ke ko kuwa kike da matan babanki? Ranan ko billahi lazi inni ne kya kwana gidan miji kuwa, don wannan iskancin ba a gidana ba. Matan tawa ai sa'ar uwarki ce, dan uwarki ta girme ta da yan ƙananan shekaru, sai mai cin da aka auro ta an gama girma mata zaki, ko kuma in ɗauko faskare. Jama'a mun fahimci wannan? Aisha, Zainab yar Jahash ta ga a'a, sai ta je da kanta. Tana zuwa Aisha ta fara mata bayani. Sai ga Zainab tana ce Aisha kina da gaskiyanki fa, saboda hikima. To shine annabi ya ce ma Aisha, kin san in kike fushi ina gane fushinki. Ta ce ya kake ganewa? Barkuci. Wallahi wai annabi bai gane fushin. A'a, ta ce kake gane in ne fushi? Ji zaman da suka yi na shekara 9, wai amma wannan mai ƙananan shekarun nan wai mijinta da hikima ya gano fushinta. Amma ke ana ma zuwa wajen ki zance ne ba kai ga sa rana ba, amma ya irga fushinki ya kai 77. Ya ce ina gane in kin yi fushi, in kin tashi rantsuwa kina cewa, sai ki ce wa rabbu Ibrahim. Ina ji kin ce wa rabbu Ibrahim ko wa rabbul Ka'aba, na san kin yi fushi. Amma in ba haka ba za ki ce wa rabbu Muhammad. Ka ji iyakan inda Aisha maganin fushinta yake bayyana. Amma ke ne za ki fushi ranar mijinki zai kwana bai ci ba. Ta ce wa ai billahi lazi ba bai kawo ba, ya ci magani. Kin ja kanki matsala, ai ba a horo da yunwa, kuma shi ya kawo gidan. Kina da matsala ai, baki da hikima ne. Sai Aisha ta ce wallahi ba komai nake kauracewa ba sai sunan, amma kai din a zuciya na karan 100%. Wata rana an samu matsala tsakanin Aisha da wa da Fatima. Suka irin 'yan tanka-tanka haka, annabi sai ya zo ce ke yar ja, wallahi ki fita ido na, ya lemin yata misali na da ke to kamar misalin Ummu Zar'i ne da Abu Zar'i. Sai Aisha ce a'a, me kuma ya faru tsakanin Ummu Zar'i da Abu Zar'i? In ke ne to shikenan ka goyi bayan yarka ga haifaffa kina cikin maganganu sai sake ki, sai mu ga tsiya. Nan da nan sai fada sai koma hadisi. Annabi ya lissafo Wai wasu mata ne su 11 suka taru a wani gari, suka yi rantsuwa da cewa kowa ta faɗi halin mijinta amma kar ta yi ƙarya. Ƙarshe na ƙarshe Ummu Zar'i da Abu Zar aka faɗi irin kyautatawan da ya mata. Ƙarshe matsalanta ko shine bacci. Da safe za ta kwanta ta yi bacci ta ƙi tashi. Kun gane? Har miji yana da buƙatan kulawan safen nan babu. Shi kuma yana da buƙatan haka, ya tashi tafiyan shi. Nan da nan ran nan sai ga wata mace ta fito da yaranta tana ta kazar kazar. Kawai sai sha'awa, sai ya aure ta, sai saki wannan. Sai wani ya aure ta, Malik, ya girmama ta, ya kaza, ta ce amma duk abin da yake mata bai kai rabin ƙwaryan Abu Zar'i ba. Shine Annabi ya ce to ni matsayina da ke kaman Abu Zar'i ne da Ummu Zar'i, ya ce bambancin ni ba zan sake ki ba. Yanzu ke samu daraja mijin ke kalle ke ce ba zan sake ki ba, ranar ne zaki sujadan godiya. Amma matanmu da suka riga suka gama kwashe kayansu daga gaban ma'aiki, idan kai mistake ka ce ba zan sake ki ba, to ranar ne za ta fetsara tsiya iri-iri, ta tsula tsiya yanda take so, cin da an ba ta lasisi an ce ba za a yi mai ba, ba sake ta ba. Shi yasa ba 'yar bahaushen da ba ta zuwa gidan miji da tikitin saki a hannunta. Yau da miji zai aure ta ce iyayen da su kwantar da hankalinta, duk abin da ake buƙata na kayan ɗaki zai yi koma ya yi. Abin da za a fara cewa in an sake ta haka za ta dawo tsinken ragi. To kowa ya gaya muku za a sake ta masu baƙin baki? Tun kafin auren sun yi ma auren baki. Jama'a na wannan ko ba yi? Wannan ba daidai ba ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a ku yi haƙuri, mun zo a makare, kuma mata ne ba za mu riƙe ku har 5:30 ta yi ko kama hanya kun je gida ba. Yanzu 6 da 'yan mintoci ake magariba. Haka akwai girki, akwai waye. Kar mu zo nan muna gyara auren Aisha, ke kuma ki je auren ki ya karkace. Ban gano wannan. Na so mu fara wa'azin nan ƙarfe 4 daidai, mu tashi ƙarfe 5 ya isa haka. To amma ina ganin mun zo nan 5 ma kila ta yi haka. To a yi haƙuri ɗan abin da muka yi. Idan malaman nan sun shirya wata na su shirya mana wa'azi da rana tsaka, shine da safe, mu zo mu yi wa'azi, a yi abubuwan da ya kamata aƙalla awa 2, a ba da shawarwari, a fassara ayoyi cikin hikimomi da fasaha, sai mu samu abin da muke so. Da ƙarshe muna ma amarya da angonta addu'a na fatan alkhairi. Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya sa ma rayuwar aurensu albarka, ko iyayensu Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan mata da zaurawa Allah ka ba su maza na ƙwarai, in ka ba su Allah ka zauna da su lafiya. Allah maɗaukin sarki ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake so kuma yarda da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah saka malam da alkhairi. Da farko an mantar da ni ban faɗa ma ainihin duk da malam tsakani ba ɓoye ba ne. Malam Muhammad Awwal mai shago, wanda ya fi shahara da mai shago, ni na ƙara mai da Nasiru Sunna, wato masu taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ne muku ishara kafin a fara karatu, duk ranar Juma'a na san kuna sauraron Alheri Rediyo mafi yawanku. To tsakani da Allah ƙarfe 10 zuwa 11, awa ɗaya ana magana martabobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ya kamata mu san kowaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ta bibiya, mu ɗaliban ilimi muna ta bibiya, kuma muna fa'idantuwa da alkhairai masu yawa. Da haka sai na haskaka muku kuma don ko fa'idantu da alkhairan. Muna ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya kawo mana malam ya gabatar da wannan wa'azi, tare da lokacin ya karanci, amma an ba da fa'idoji masu yawa. Idan aka yi amfani da shi, da mu da muka ji da wanda aka yi wa'azin, to gaskiya za mu amfana. Mal ilmu illa al'amal bihi, ba wani abu ilimi ba shine aiki da shi. Allah ka ba mu ilimi mai yawa wanda za ka hore mana wato aiki da shi. Allah saka mu malam da alkhairi, Allah ya shirya zuriyansa.
Ainihin da ɗalibansa gabaki ɗaya a kan hanyar manhajin wato salafus sale. Zuriyansa Allah shi musu albarka, mu ma kuma naku zuriyan Allah shi musu albarka, mu ma zuriyan mu Allah shi mana albarka. Allah shi koma da malam gidansa lafiya, Allah saka masa da alkhairi, shi karɓa masa mafi kyakkyawan karɓa yadda yake karɓa ma bayansa na gargaru in sun isar da saƙon Allah maɗaukin sarki. Kuma aikinsa isar da saƙon Allah ne dare da rana da kowane lokaci. Musamman muna jin kara, ni ina yawan jin karatuttukan shi duk Alhamis da Juma'a. Ina nan da yake suna da kyakkyawan lasfika, ina nan ina jiwo karatun malam. Allah saka musu da alheri. Fatan mu Allah shi karɓa musu da kyakkyawan karɓa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.